والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 24 watan Muharram, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda kuma ya daidai da 22 watan 8 shekara 2022 miladiya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci, cikin wannan majalisi, cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na Fadilatu Sheikh Al-Ustaz Dr. Hani Rafi hafizahullah, wanda wannan karatu shine karatu na shida a jeri na karatuka da muke a wannan littafi. A karatu da ya gabata muna cikin mabhath na biyar ne, wanda malam ya kawo akan rabe-raben sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya rarraba su zuwa ga sunna wanda take qauliya, akwai kuma fi'liya, akwai takririya. Wanda akan wannan rabe-raben akwai sunnoni waɗanda suke su ma takririya ne hukman, akwai kuma wanda suke takririya tasrihan. Akwai wanda yake sunna qauliya hukman, akwai kuma sunna fi'liya hukman. Akwai haka kuma sunna fi'liya hukman, akwai kuma sunna fi'liya tasrihan. Wato akwai abin da sahabbai za su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, akwai abin da kuma sahabbai za su ce misali su faɗi wani magana wanda ya shafi addini ko ya shafi babi na aƙida, musamman babin aƙida ko al-ahkam na shari'a, to sahabbai ba za su taɓa faɗan abu da ra'ayinsu ba. Misali, sahabi ya zo ya ce a ranar tashin kiyama za a yi kaza da kaza da kaza. A nan bai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba, amma kuma za a ɗauke shi sunna ce qauliya, amma hukman ba tasrihan ba. Hukuncinsa hukuncin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma yadda Anas bin Malik yake cewa yana daga cikin sunna idan mutum ya auri budurwa akan bazawara ya zauna a gurinta na tsawon kwana 7, sa'annan sai ya raba musu kwanaki. Idan ya auri bazawara kuma ya zauna a gurinta kwana 3, sai ya raba musu kwanaki. Anas bin Malik, ɗaya daga cikin wanda ya rawaito hadisin, Abu Kilaba, yake cewa da na so da na ce wannan hadisin Anas bin Malik yana ɗaga shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik kai tsaye bai ce Annabi ya ce ba, amma kuma maganan hukuncinsa hukunci ne na maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To duka waɗannan aqsam da malam ya kawo a nan duka suna da ƙauriya wanda yake hukman, akwai kuma tasrihan. Akwai wanda yake a fili, akwai kuma wanda yake hukunci ne kawai. Yanzu misali sahabi ya zo ya ce an yi kaza a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ce komai ba. Wannan ya nuna cewa kaman kauliya ce takririya ko takririya ce kauliya. Amma sahabi misali ya zo ce mun kasance muna kaza a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma babu wani aya na Alƙur'ani da ya sauka yana hanawa. Ina wannan ya nuna cewa sunna ce takririya hukman, saboda da ce abun abu ne wanda yake haramun, wanda yake akwai wani mahzur shar'i a ciki da Allah subhanahu wataala ya nuna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau karatun ne zai ci gaba da kan alaƙatu sunnati bil Qur'ani karim, alaƙa ta sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Al-Qur'ani. قسم العلماء علاقة السنة بالقرآن الكريم إلى ثلاثة أقسام. Malamai sun raba alaƙa na Alƙur'ani da Alƙur'ani zuwa ga Yace wa zalika ka wujubi salah, kuma a samu hadisi da ya zo yana magana akan wajibcin sallah, wa siyam, da wajibci na azumi, wa zakati, da kuma hadisi ya zo yana magana akan wajibci na ba da zakka. Duka wannan ayoyi na Alƙur'ani, Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakat. Haka Abdullahi dan Umar ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakat. Duka wannan babu wani magana akan bayanai akan yadda sallar suke, kawai iyaka bayani ne akan wannan wajibci na wannan ibada. To a nan sai a ce me sunna ta zo da abin da Alqur'ani ya zo da shi, tana ƙarfafa abin da ya zo a cikin Alqur'ani. Yace wa tahrimi qatlin nafsi bi ghairi haqq, da kuma haramci na kashe rai ba tare da haƙƙi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, sun zo ayoyi da yawa cikin Alqur'ani. To haka hadisai da yawa sun haramta, sun zo da haramci akan wannan. Wa uquqil walidain, da kuma saba ma iyaye, haka Alqur'ani yayi hani akan wannan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bil qurba wa bil walidayni ihsana wa bil qurba wal yatama. Tunda an yi umarni da kyautata musu, ina an yi hani akan saba musu. Duk da akwai kuma aya da ta yi hani karara akan saba ma iyaye, da Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. La ce in ma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīma. Idan a nan duk hadisai da za su zo suna bayani akan haramci na saba ma iyaye, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin sahabbansa yake ce musu, shin ba na ba ku labari akan mafi girman laifi ba? A lokacin suka ce bala ya Rasulullah. Suka ce iya manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba su labari ciki ya ambaci huququl walidai, saba ma iyaye, wannan yana daga cikin kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan laifuka. Yake cewa wa shurbul khamri, da kuma shan giya. Hadisai da suka zo na haramci akan shan giya, ko kuma wanda suka zo suka yi nuni akan haddi na shan giya, da kuma ayoyin Alƙur'ani duka sun zo akan haramci na wannan. To za a ce waɗannan sunnan ko waɗannan hadisan sun dace da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani, ko kuma suna ƙarfafa abin da ya zo a cikin Alƙur'ani. Malai yake cewa fa kullu hadha thabitun fil kitabi wa akkadathu sunnah. Malai ya ce dukkan waɗannan sun zo a cikin Alƙur'ani, kuma sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da su. Malai ya ce al-qismu thani, ɓangare na biyu kuma, as-sunnatul mubayyina wal mufassira wal mufassila lima ujmila fil Qur'anil Karim. Yace hadisai da za su zo waɗanda suke bayani ko suke fassarawa ko suke bayanai filla-filla akan abubuwan da aka zo da shi a dunkule a cikin Alƙur'ani, kal ahadithil warida fi bayani kayfiyati salatihi sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisai da suka zo da suke bayani akan yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kayfiyan yadda yake sallah, wal ahadithul warida fi kayfiyati hajjihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma hadisai da suka zo akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aikin hajji. Yace fallahu azza wa jalla amarna bis salati wa amarna bil hajji fil Qur'anil Karim. Yace Allah ya umarce mu da sallah, haka kuma ya umarce mu da aikin hajji a cikin Alqur'ani. Amma lakinnahu taraka bayana kayfiyati dhalika wa ahkamihi tafsiliyya ila sunnati an-nabawiyya. Amma bayanai akan yadda za a yi sallah da yadda za a yi aikin hajji, duka waɗannan sun zo a cikin hadisai ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani Allah ya ce wa timul hajji wal umrata lillah. Duka wannan umarni da Allah subhanahu wataala yi akan aikin hajji, da kuma Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. A cikin Alqur'ani ba inda aka Haka kuma jifa da ake yi na ramiyul jamarat, duka waɗannan siffan jifan da yau duwatsun da za ka ɗauka ka yi jifan da nau'in dutsen duka ya zo a cikin sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da cewa mutane suna ɗaukan manyan duwatsu to ya zo su jefi shedan, saboda wani tunanin sai yana ganin shedan yake jifa. Sai su da cewa ai hankali, wato suna amfani da hankali ba suna amfani da nassi na shari'a ba. Domin duk wanda zai amfani da nassi na shari'a zai duba hadisi. Hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi bayani akan hatta nau'in dutsen da zaka ɗauka ne. Ba irin kowane dutse ake ɗauka a yi jifa da shi ba, ɗan ƙaramin dutse ne. Amma wani zai ɗauki manya-manyan duwatsu, haka kuma sai ya gama zage ƙarfinsa gaba ɗaya, wani ma sai ya waina hannunsa kafin ya jefa saboda zai jefi shi wanda kuma waɗannan abubuwan duka ba haka sunna ta koyar ba. Sunna ta yi bayani hatta inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya yi jifa, sai da sunna ta yi bayani a kai. Kamar yadda sahabbai suka ce lokacin da ya zo jifa ya sanya Mina tana hannunsa na dama, ya sanya Makka tana hagunsa, sai ya jifa. Saboda kana iya jifa ta ɗayan ɓangaren ko ta nan ko ta can, duka ta ko ina ka zo kana iya jifa. Amma hadisi duk sai da suka yi bayanin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Suka ce ja'ala minan an yamini wa Makka an yasari. Aka yi fara yin jifan. Duk wani lokacin jifa yukabbir, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kabbara haka har yayi jifansa guda bakwai da zai. Amma haka wani in ya zo jifa na duwatsu guda 21 nan duk zai juye su akan guda ɗaya. Wani ma ba zai jefa ɗaɗɗaya ɗaɗɗayan ba. Wani zai ce aka jefa ɗaɗɗaya shi ɗan ba zai ji zafi ba. Haka kawai ta jefa masa ɗaɗɗaya zai dinga jin sai akwai dai da dinga samun wani relief. Saboda haka kawai ya jefa su gaba ɗaya lokaci guda. To haka ne mutane wasu, ga suna nan ya zo ya yi bayani akan duka waɗannan abubuwan, ba ma har yanzu a waɗanda suke da illoli na jahilci akan irin wannan. Saboda har ila yau, wato yawanci aikin hajji, masu zuwa aikin hajji galiban mutanen alƙarya ne. Yawancinsu su yawanci da aka samu sun fi kowa yawan zuwa aikin hajji. Dalili kuma shine dukiya yawanci yana da yawa a wurinsu. Bil haƙiƙa talauci da yunwa ya fi yawa a cikin gari. Amma su ba su irin sun dogara da wasu abubuwa na rayuwa wanda suna tafiyar da rayuwarsu cikin sauƙi. Da kuma wasu da yawansu suna da wayanda suke yan uwa manya, to sai su ta biya wasu ko aikin hajji suna tafiya. Don sun je aikin hajji da yawa yawansu su ba san hukunce-hukunce na aikin hajji ba. Wani lokaci kuma wanda ake samu suke koyar da su irin a nan gida a samu wasu suna ɗan ilmantarwa, kamar yadda ya taɓa riskan wani duk karatun gaba ki ɗaya akan traffic line ya ƙare. In ka ga ya ba da gora kaza, in ka je da yake an mai da titunan Najeriya babu wannan. Ga abin da za ka yi, kai ka tsaya kar ka tsallaka hanya. In ka ga ya baka kaza, to ka yi kaza. In ka ga ya ba ya fi kawai wani irin abubuwa ma wanda ma ba su shafi aikin hajjin ba ma kwata-kwata ma aka zo ana ta bayani a kai. To shi yasa mutane wasu sai su je aikin hajji, wani a ta shan wahala da shi kan wasu masail, wani kai kai da shi ma ya cire tufafi da ke jikinsa ya ce ba zai cire ba. Ya ce ya da ya ce a ibada ce ka tuɓe ka sa wayannan kyalle ga baki ɗaya. To akwai duk irin wayanda suke da irin wayannan matsaloli. To saboda haka Alƙur'ani ya yi mana bayani akan aikin hajji, ya umarce mu da aikin hajji, amma sunna ita ta zo ta yi bayani illa illa akan waɗannan, akan yadda za mu yi wannan ibada ta aikin hajji, yadda za ka yi ɗawafi a ɗakin Ka'aba su bakwai. Ƙur'ani ba ɗawafi nan sa'ayi Safa da Marwa. Ƙur'ani kawai ya ce inna safa wal marwa min sha'airillah faman hajja al-baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Amma a sunna ya zo ta faɗa maka yadda za ka yi ɗawafi, yadda za ka yi sa'ayi. Haka kuma aka faɗa maka daga inda za ka fara, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya fara ne daga kan Safa, ya hau kan Safa ya fara daga nan. Kenan sunna ta yi bayani komai, duk abin da aka kawo shi a cikin Alkur'ani a dunkule sunna ta yi bayani. Haka sallah, Allah ya ce mu yi sallah, amma.
Sunna ta zo ta mana bayani akan yadda za mu yi wannan ibada ta sallah ɗin, sawa'an sallah ce ta nafila ko kuma sallah ce ta take farilla, da kuma salloli na sunna wanda suke faruwa wasu lokuta kamar salatu istisqa da salatu kusuf da sauransu. Duka waɗannan babu bayanin yadda za a yi su a cikin Alƙur'ani. Mutum ya tashi ya sallah na roƙon ruwa ko na kusufi na rana ko na wata, babu a cikin Alƙur'ani. Duka wannan a cikin sunna ne. Kenan ya nuna cewa babu yadda za a yi mutum ya ce wai ya wadatu daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar ɗan adam dai gabaki ɗayansa ƙarshen sa dole zai mutu. In ya mutu ɗin nan za a yi masa sallah. Sallar nan da za a yi masa, bayani akan yadda za a yi sallar da abin da za a karanta duka a cikin sunna ya zo, bai zo ba a cikin Alƙur'ani. Kenan sai ya nuna cewa dukkan abin da yake, sai nuna mana cewa dukkan abin da yake na ibadu da Alƙur'ani ya zo mana da su, sunna su suka ƙara fayyace waɗannan. Tare da cewa wasu masail ɗin babu su ma a cikin Alƙur'ani gabaki ɗaya. Sunna ita ce ta zo da su, ita ta zama mustaƙilla ce akan wannan. Misali yanzu kamar sallar janaza. Sallar janaza sunna ita ta sunna ce istiqlaliyya wacce babu ita a cikin Alƙur'ani. Hadisi ne ya zo da shi tare da kuma bayanin yadda za a yi sallar, yadda za a sallaci namiji, inda za a tsaya a kan in namiji ne, haka inda za a tsaya a kan in mace ce, haka yadda za a yi sallar janazan, yanayin sahu na sallar janaza da yanayin sahu na sallar wannan duka sun bambanta. Domin a sallar janaza, a sallar na farilla, sahu da ya fi falala shi ne sahun gaba. Ana son a ga an cike sahun gaba, ko da akwai wani faraga, ba a so a bar wani faraga sai an gama cike sahun gaba kafin a je sahu. Amma a sallar janaza, inda za a zo a samu mutum bakwai za su sallaci mutum, to ba a so su yi sahu guda ɗaya. Tare da cewa sun kai su iya yin sahu ɗaya, amma kuma abin da aka fi so a yawaita sahu. Aƙalla a samu su yi sahu ya kai guda uku, su wayannan su bakwai ne. Kamar yadda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi lokacin da ya yi sallah ma Najashi, Abdullahi bin Abbas ya ce sun kasance su bakwai ne suka yi sallah. Ya ce yana cikin sahu ne na biyu ko na uku, wanda dai sun an raba sahun dukkan su ba sun tsaya a sahu guda ɗaya ba ne. Wannan yana daga cikin abubuwan da sunna ta zo da shi, wanda sunna ce wacce take istiqlaliyya. Malam yake cewa wa yadkhulu fi dhalika taqyidul mutlaq fil Qur'ani al-Karim, ka qawlihi ta'ala was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Malam yake cewa zai shiga cikin wannan kayyade abin da Qur'ani ya zo da shi a saki, wato a kayyade abin da kawai aka sake shi aka ambace shi kamar gabaki ɗaya a cikin Alƙur'ani, to sai sunna ta zo ta kayyade abin a nuna cewa ba duka ba ne. Misali ya ce ka qawlihi ta'ala was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, da ɓarawo da ɓarauniya idan suka yi sata a yanke hannayensu. Malam ya ce haythu qayyadati sunna al-qat'a min 'indi mafsil al-kaf, ta yadda sunna ta zo ta yi bayani akan cewa ba wai hannun duka za a yanke ba, daga nan za a yanke wajen tafin hannu nan gurin sai sunna ta yi bayani cewa daga nan za a yanke. Amma da aka ce a yanke hannu duka nan gabaki ɗaya hannu ne, ba ma sai sunna ta yi bayanin cewa ba wai daga nan za a yanke ko daga nan ba, iya nan za a yanke wannan hannu. Haka kuma sunna ta ƙara yin bayani, nan malam bai kawo ba, cewa sunna ta ƙara yin bayanin kuma nisabi, abin da mutum idan ya sata wanda idan ya kai nisabi wanda zai sa a yanke. Na.
Misali, mutum ya saci abin da bai kai rubu dinar ba, ba za a yanke hannunsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tuqdahu yadu sariqi ila fi rubu'i dinar fasa'ida, sai idan ya saci abin da ya kai 1/4 na dinari. Idan ya saci abin da ya kai wannan, to za a yanke hannunsa. Idan ya saci abin da ya kai daga wannan ya yi sama, amma abin da ya kasa da wannan ba za a yanke hannunsa ba. Kenan sai nuna cewa a nan Alƙur'ani ya yi itlaqin abin, ya ce wasariqu wasariqa, da ɓarawo da ɓarauniya. Kenan duk abin da mutum ya sata za a yi a nan, yadda abin da yake zahiri na ayan, duk abin da mutum ya sata, ɓarawo ko ɓarauniya, za a yanke hannayensu. Amma hadisi ya zo ya yi bayanin abin da mutum idan ya sata ne. Mutum ya zo ya saci bayan bai kai misali, bai kai abin da ya sata, abin da ya sata bai kai misali da za a yanke hannunsa. Haka ya zo ya saci waya, sai aka duba wayan bata kai kuɗin da za a iya yanke hannunsa ba. Wanda yau misali rubu dinar aka duba ya kai 20,000 da wani abu ne zuwa 30,000. To sai aka samu wayan na da ₦10,000, kenan bai kai abin da za a yanke hannunsa ba. Amma alƙali yana da dama ya sa a masa ta'aziri wannan mutum da abin da ya dai sata ya yi, abin da ya aikata sata ne, hukuncin yanke hannu babu a kai shi. Amma kuma alƙali yana iya sa a masa ta'aziri. Ta'azirin kuma yana iya zama mai girma sosai, yana iya sa a masa bulala 100 ma. Yawa, misali ko wanda yake ya je abin da bai kai zina ba, mutum ne a samu bai da aikin yi sai taɓe-taɓen mata. Wannan a shari'a ba za a ce za a masa bulala 100 saboda bai yi zina da yake na haddi, za a masa haddi na zina ba, ko na bulala 100 ko kuma na rajumu, wannan bai kai ba. To amma alƙali yana iya sa a masa ta'aziri. Ta'azirin kuma yana iya hidima abin da yake na haddin yawa, yana iya ce a masa bulala 100, yau a masa kaza, zai zo sati na kaza a masa kaza, saboda kawai a masa a gargaɗe shi sosai akan abin da yake aikatawa. Amma haddi bai kai haddi na da za a tsaye masa da wannan haddi da Allah subhanahu wataala ya sanya ba, saboda duk wanda ya aikata abin da ya kai haddi har abu ya isa gaba alƙali, to wajibi ne kuma ya tsayar masa da wannan haddi da Allah subhanahu wataala ya sanya shi a cikin Alƙur'ani. To saboda haka a nan mana yake cewa wannan aya ta zo da hukunci wanda yake mutlaq, wato hukunci wanda yake sake, amma sunna ta zo ta ƙayyade abin da mutum idan ya sata za a yanke hannunsa da kuma inda za a yanke a hannun. Duka sunna ta yi bayani akan wannan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsinuwa akan ɓarawo da zai je sata a yanke hannunsa, ya ƙara zuwa ya sake yanke hannun, a yanke hatta ya rasa ƙafafuwansa da hannayen. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsinuwa akan wannan, domin ya nuna shi baya gargaduwa da wani hukunci da za a masa na shari'a, wanda akwai abin da ya kamata idan mutum ya yi masa hukunci a shari'a, to wannan ya zama ya gargadu kar ya ƙara komawa zuwa ga wannan irin wannan aiki ne. Haka kuma idan muka duba a wannan aya ɗin, akwai wata latifa da malamai suke ambata, shine cewa Allah subhanahu wataala a nan gurin ya fara ambatan ɓarawo saboda kamun ɓarauniya, saboda sata ya fi yawa a wajen maza kuma ya fi muni a wajen maza. Yawanci mata ko za su yi sata, sata ne mai sauƙi, yawa suna yi ba ba su yi ba. Amma mace in za ta yi sata, ba ta yin sata a fili. Mace ba za ta zo ta tare ka hanya da ma sata ba, da ko wuka ta ɗauko ko da bindiga, mutum ba dole ya razana ba. Mace dai ta zo ta sa ma bindiga ta ce wai kawo. Amma namiji da rana, ba wai sai da daddare ba, zai zo ya ɗauki wuka ya ce kawo nan. To haka ya saboda sata abu ne wanda yake na jarinta, to su kuma nau'i ne na halitta wanda suke masu rauni. To shi yasa a nan aka fara gabatar da ɓarawo namiji kafin ɓarauniya mace, saboda sata ya fi yawa, ya fi kuma muni ta ɓangaren su fiye da mata. Yayin da kuma wajen zina Allah ya fara ambatan mace, Allah ya ce Zaniyatu wazzani, saboda yawanci mata su ne uwa uba wajen aikata wani. Yawanci galiban ko da namiji za ka samu yayi da awari, yawanci zai ke samu daga gurinsu, da yake wasu hatta ma gidaje suke warewa na karuwanci. To shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya fara ambaton su a can gabanin ambaci shi namiji. Yake cewa kadhalika yadkhulu fi takhsis al-'am ami fil Qur'an al-Karim. Yace haka kuma zai shiga cikin wannan nau'in, wato abinda aka keɓance shi wanda bayan da an game komai da komai, amma sai aka samu sunna ya zo ya keɓance wasu abubuwa, gaban Qur'ani ya zo da hukunci wanda yake gamammi ga baki ɗaya. Yace ka qauli ta'ala hurrimat alaykumul maita, kamar faɗin Allah da yake cewa an haramta muku cin duk wani mushi. Amma sai sunna kuma ta zo, haythu khassasati sunna dhalika bi hilli maitati as-samak wal jarat. Sunna sai ta zo da halacci na cin naman kifi wanda yake mushe, wanda ya mutu, da kuma aljarat, wato fari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce fi qawli sallallahu alaihi wasallam uhillat lana maitatani wa daman. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an halatta mana cin wasu abubuwa mushe wanda su koda sun mutu ya halatta ka ci su. To sai ya ambaci kifi a ciki, ya ce fa ammal maitatan fal hutu wal jarat. Yace mushe da aka halatta mana cin su su ne kifaye da kuma fari. Wa amma daman fal kabidi wa tihal. Yace amma jini guda biyu da aka halatta mana su shine alkabid da kuma tihal, shine hanta da kuma sefa. Duka wannan an halatta mana cin su, tare da cewa jini ne su ma. Haka kuma wayannan kifaye da kuma fari an halatta mana cin su, tare da cewa yawanci dama ɗan adam baya cin su sai bayan sun mutu, kuma su ba yanka su ake yi ba. Mutum idan ya kawo kifaye ba zai kwantar da su ba ne ya yi bismillah su ma ya yanka kamar yadda yake yanka dabbobi. Kenan wannan sunna ta kasance hukuncin da yake Alqur'ani, Allah yake cewa hurrimat alaikumul maita, an haramta muku cin mushi. Da a ce ayar ta tsaya a haka, babu wani hadisi da ya zo ya fitar da kifaye da fari a ciki, da su ma sun shiga ciki. Da hatta kifi inda ya mutu ba bai halatta ka ci shi ba. Amma hadisai sun zo wanda suke tabbatar da halaccin cin kifaye, ba ma iya kifi ba, duk wani dabba wanda yake rayuwa a cikin ruwa, wanda in ya fito waje zai mutu, wanda baya rayuwa ba a cikin ruwan ba, ya halatta mutum ya ci shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi akan hukunci na ma'ul bahar, ruwa na teku, yake cewa huwa tahuru ma'u alhillu maitatu, cewa duk wani abin da ya mutu a cikin ruwa wanda matukan a cikin ruwan yake rayuwa, baya rayuwa a waje, to ya halatta a ci shi. Amma wanda yake rayuwa a waje sai ya fada a cikin ruwan ya mutu, wannan ba za a ci ba. Akuya ta fada a cikin teku sai ta mutu, wannan ba za a ci wannan akuyan ba. Amma dabba ne wanda dama a cikin ruwa yake rayuwa sai ya mutu, wannan za a ci wannan dabban ko da wani irin dabba ne, in dai rayuwarsa a cikin ruwa yake karewa, in ya fito waje mutuwa yake, rayuwarsa rayuwa ne cikin teku, to wannan za a ci wannan dabba. Akwai dabban da yake iya rayuwa a cikin ruwan kuma yana iya rayuwa a waje, banda irin wani wanda shi kawai baya rayuwa sai a cikin teku. Wannan shi wannan dabban halal ne a ci shi ko da ya mutu. Malam yake cewa al-qismu thalis, qismi na uku din shine as-sunnatul istiqlaliyya, sunna wacce take cin gashin kanta, wanda hukunci ne wanda babu shi a cikin Alqur'ani. Kwata-kwata Alqur'ani bai yi magana akan wannan matsalar ba, sunna sai ta zo da ita. Yace awi za'ida ala ma fil Qur'an, ko kuma abin da ya zama ƙari ne akan abin da yake cikin Alqur'ani, tahrimi akli luhumil humur al-ahliya, kaman haramci na cin naman jakin gida. Wannan babu shi a cikin Alqur'ani. Alqur'ani ya mana bayani ne ko akan cewa Akwai sautin da suke ake son shar'a. Misali, Allah annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yabo akan sauti na zakara, ya ce idza sami'tum siyaha dikati fas'alullaha min fadli fa innaha ra'at malakan, wa idza sami'tum nahiqa al-himari fata'awwadhu billahi min ash-shaytan fa innaha ra'at shaytan. Yace amma kuka ji ihu na jaki, ya ce ku nemi tsarin Allah domin ya ga shaytan. Kenan ya nuna cewa sauti a musulunci yana da hukunce-hukunce. Ko littafi wani da ya yi wani risala a ciki akan hukumar aswat, hukunci na sauti, wanda suna nan aswat da suke a duniya suna da yawa, wanda ya gagara ta littafi na ga sauti, wato hukunce-hukunce na aswat, wanda kuma kowanne da hukuncin da ya zo a cikin shari'a. Akwai abin da yake yana baka sauti na halal, akwai na haram. Irin wayar mutum da zai iya kunna wani sauti na halal, wani lokaci ya kunna na haram, ko rediyo ko wasu abubuwa ne, wannan duka ya tabi fihi al-aswat al-muharrama da kuma aswat wanda suke na halal. Haka kuma mace, sautin mace, su ma duka akwai bayanai akan hukunce-hukunce na sauti na mata. Yake cewa wa tahrimu akli kulli dhinabin min as-siba, da kuma haramcin cin duk kowane dabba wanda yake mabocin fika daga cikin dabbobi masu farauta, farauta na namun daji, cikin dabbobi na namun daji wanda suke masu fikoki, wanda suke masu farauta. To wayannan dabbobin su ma hadisai sun yi bayani akan haramcin cin namansu, wanda Alkur'ani bai zo da wannan ba. Wanda a nan akwai kalma ta kulli wanda babu shi a ciki, cewa tahrimu kulli dhinabin min as-siba, tahrimu akli kulli dhinabin min as-siba, wanda duk da dai a nan malam ba wai ambaci hadisin ba ne, amma dai yadda ya zo a cikin hadisin cewa tahrimu akli kulli dhinabin min as-siba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta cin su, wanda kuma haramta cin wayannan dabbobin hikimomi ne da yawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a ciki, wanda manya-manyan hikimomin da ke cikin haramta cin irin wannan nama na dabbobin shine kiyaye lafiya na kai ɗan adam. Domin dabba irin wayannan zaki su damusa da sauransu, wayannan kura da suke farautar dabbobi a daji, ba su ware dabban da ya kamata su ci da wannan bai kamata su ci ba. Suna iya su ci dabban da ma ta jima da mutuwa, su ci mushe, wanda ko mushe yana da cututtuka da yawa a jikinsa. To suna yawan cin naman da yake da cututtuka a jiki, wanda cutar kuma ƙarshe yana komawa jikinsu. Kai kuma idan ka ci wannan naman su, kai ma za ka ɗauki wannan cuta. Wani zai cewa to ai gashi zakin ya ci amma yana da shi cutar da jikinsa zai iya ɗauka ba dole kai ya ɗauka ba idan ka ci. To shi yasa addinin musulunci da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya haramta mana duka cin wayannan nama na waɗannan dabbobi, saboda najasa ne, suna ɗauke da najasa da yawa da kuma cututtuka da yawa a jikinsu. Ya ce wa kullu dhi makhlabi min at-tayr, da kuma duk wani tsuntsu wanda yake da baki wanda yake farauta da shi, wayannan tsuntsaye masu cin nama kuma masu farauta da bakinsu, su ma wayannan an haramta cin su. Wa tahrimi aljam'i bayna almar'ati wa ammatiha, da kuma haramcin a haɗa tsakanin mace da innarta. Mutum ya aure ta sai kuma ya auri ‘yar uwan mahaifinta, wannan haramun ne mutum ya haɗa. Ƙur'ani bai yi bayani akan wannan ba. Da Allah subhanahu wa ta'ala yi bayani akan hurrimat alaikum al-maytatu wad-damu wa lahmul hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum. Ba a yi bayani akan mace da za a aure ta a haɗa ta tsakaninta da innanta ba. Wannan bai zo ba a cikin Alƙur'ani, sunna ne ya zo. Wanda ya zo a cikin Alƙur'ani shine wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Mutum ya aure yan uwa su biyu wanda mahaifinsu ɗaya, kuma ya aure su mahaifinsu ɗaya mahaifiyarsu ɗaya, ko kuma mahaifiyarsu ɗaya ko da iyayensu mazajen daban-daban, dukkan su za a ce Duka wannan ka haɗa suka aure su lokaci guda shine haramci din. Amma ya halatta ka aure su lokuta mabambanta, misali ka rabu da wannan sai ka auri ɗayan, wannan babu ne mutum yi, ko kuma ɗayan ta rasu mutum ya auri ɗayan, kamar yadda haka Usman bin Affan ya faru da shi lokacin da bayan rasuwan Ruqayya ya auri Ummu Kulthum, duka ya manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Usman bin Affan shine da yasa ake ce masa Zinnurain. Amma yan Shi'a suna masa hasada akan wannan, saboda inda guluwi ne akan sai ya kamata yan Shi'a su yi guluwi, saboda shi ayan Annabi sallallahu alaihi wasallam biyu ma ya aura ba ɗaya ba. Shi Ali bin Abi Talib ɗaya ya aura, shi Fatima ne ya aura, kuma dukkan su mahaifiyarsu ɗaya, dukkan su mahaifiyarsu ɗaya, dukkan su ƴaƴan Khadija, dukkan su ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To me bambanci tsakanin ita Fatima da su Ruqayya da Ummu Kulsum da za a bambanta tsakanin su wayannan? To shi yasa ƴan Shi'a suke cewa wayanda Usman bin Affan ya aura, Ruqayya da Ummu Kulsum, suka ce ba ƴaƴan Annabi ba ne, wasu kawai masu suna Ruqayya ne da Ummu Kulsum, saboda dama addinin nasu na son zuciya ne. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani akai, amma hukunci ne wanda bai zo ba a cikin Alqur'ani. Yace wa bainal mar'ati wa khalatiha fi zawaj, da kuma tsakanin mace da gwaggonta a haɗa ta wajen aure, duka wannan bai zo ba a cikin Alqur'ani. Wa tahrimi lubsi al-dhahab wal harir ala rijali wa nahwi dhalik, da kuma haramcin sanya zinari da kuma tufafi na harir kan maza, wanda wannan shi ma haramun ne, wanda Qur'ani bai zo da wannan ba. Fa hadi ahkamu sakata anha al-Qur'an al-Karim. Ba da yake cewa wayannan kaɗan ne daga cikin wasu hukunce-hukunce wanda Al-Qur'ani ya yi shiru a kai ko bayyana ta sunnatu annabawiyya, amma kuma sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi bayani a kai. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al'ummansa wayanda suke malamai a al'ummansa, kama daga kan salafus salih, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka zo bayan su, suna da dama su yi ijtihadi a matsala na addini. Wato ya zama cewa an samu wata matsala, Qur'ani bai yi magana a kai ba, hadisi ma bai yi magana a kai ba, sai su yi ijtihadi. Suna yin wannan hatta a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa suna ijtihadi. Wani abu zai faru sai su yi, daga baya sai su zo su tambaye shi, sai Annabi gashi kaza da kaza ya faru, amma ga abin da muka yi. Idan abin da ne sai ya tabbatar da su, inda kuskure ne ya bayyana musu kuskure. Kamar yana Ammar bin Yasir, lokacin da janaba ya same shi kuma ba zai iya yin wanka ba, yayi ta ko da ke ba bai samu ruwan ma da zai yi wankan janaba ba a lokacin, ya zo ya yi taimama, amma taimaman ya yi ta birgima a cikin turbaya, ya yi ijtihadi. Yayin da ya zo ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa masa, ya ce Annabi ga ijtihadi da na yi. Sai nuna masa wannan ijtihadin nashi akwai kuskure a ciki, sai ya bayyana masa yadda zai yi taimako. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma a cikin addini akwai masail da yana ijtihadi a kai. Idan ya ijtihadi, idan akwai kuskure, Allah baya tabbatar da shi a kai. Allah subhanahu wataala sai ya nuna masa cewa wannan ijtihadi da kai akwai kuskure. Misali kamar usara Badar, wayanda aka kama su lokacin yaƙin Badar cikin kafiran Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawarar sahabbansa ya za a yi da su. Daga baya karkata zuwa ga shawarar da Sayyidina Abubakar ya bashi kan cewa kowa ya fanshi kansa. Duka wannan ijtihadi wanda daga baya Allah subhanahu wataala ya saukar da aya wacce take nuna wannan ijtihadi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akwai kuskure a ciki. Allah ya ce ma kana nabiyyin ay yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arda dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadtum adhabun azim. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah. Yace da ba don kan na sanya al'umma ta a cikin kunci ba, Yace da na umarce su da yin aswaki lokacin kowace sallah. Sai ya nuna cewa me kenan abin da ya hana shi ya umarce su saboda zai zama akwai nau'i na mashakka. Kenan yana da dama ya ijtihadi a cikin masail na addini. Haka lokacin da ya ba da izini wa munafukai ba su je yaƙin Tabuka ba, Allah subhanahu wataala ya ce masa afa Allahu anka lima adinta lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ijtihadi ne, wanda ya zo ya faɗa masa uzurinsa sai ya karɓi uzurin. Haka sai wannan ya zo ya faɗi ƙarya ya tafi, wannan ya zo ya faɗi ƙarya ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo ya bashi uzuri haka yake ba su su yi ta zama a gida ba su je wajen yaƙi ba. Amma daga baya wasu sun zo sun bayyana masa gaskiya, suka ce su ba su da wani uzuri karɓaɓɓe, kawai sun fi su je wajen yaƙi. To yana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya saukar da aya a kansu cewa an musu hukunci akan kar kowa ya fara yi musu magana. Aka bar musu magana na tsawon kwana 50, ba musu magana. Daga baya Allah ya saukar da ayoyi ya karɓi tubansu da suka yi na koma zuwa ga Allah da suka yi. To saboda haka wa'annan akwai masail da yawa wanda idan ka bi su a shari'a za ka samu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa suna yin ijtihadi tare da cewa yana raye, to amma ba su ci gaba da wannan ijtihadi da suke kai sai sun zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ce Annabi ga abin da ya faru, mun yi kaza da kaza ya faru da mu, amma kuma ga abin da muka yi. Idan akwai kuskure a ciki zai nuna musu abin da yake daidai. Idan kuma kowa ya yi nashi ijtihadin ne, to in wani da kuskure a ciki zai bayyana, zai ce naka akwai kuskure a ciki. In kuma dukkan su yi daidai sai ce sun yi daidai duka. In akwai wani nashi ya fi zama daidai, duk yana nuna musu, sai ce amma na wani ya fi zama daidai. Duka wannan ya nuna cewa haka ita ma sunna akwai hukunce-hukunce wanda suke sunna ta zo da su wanda babu su a cikin Alkur'ani, kamar bayani a nan da muka yi akan aljamu bainal mar'ati wa ammatiha da kuma aljamu bainal mar'ati wa khalatiha fi zawaj. Waɗannan masail ne wanda yake sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su suka zo da shi. Saboda haka kenan akan wannan idan aka tambaye mutum alaƙa ta sunna da Alqur'ani guda uku, ko dai ta zama muwafiqa wal mu'akkida lima fi al-Qur'ani al-Karim ko lima ja'a fi al-Qur'ani al-Karim, ko kuma ta zama mubayyina da mufassira ko mufassila lima fi al-Qur'ani al-Karim ko lima ujmila fi al-Qur'ani al-Karim. Ta zama da cewa ta yi bayani ko ta warware abubuwan da suka zo a dunkule a cikin Alƙur'ani, ko kuma ta zama istiqlaliyya, wato babu wannan hukuncin a Qur'ani, Qur'ani bai yi magana a kai ba, haka kuma ba wai hadisi ya ƙarfafa wani abu ne wanda Qur'ani ya ishara zuwa gare shi ba, ta zo ta yi bayani a kansa bi tafsir. Hukunci ne wanda babu shi gaba ɗaya a cikin hadisan a cikin Alƙur'ani, hadisai ya zo da waɗannan hukunce hukunce ne. Saboda haka wannan idan muka duba hatta abin da ya shafi diya, raƙumai 100 da za a bayar da nau'in wayannan raƙuman, cewa 40, 30 jaza'a wa 30 hiqqa wa 40 khalifa fi butuniha auladuha, kamar yadda ya zo a hadisi. Wayannan duka su ma bayani hukunce hukunce. Wani hadisin sai ya ƙara bayani akan abin da yake wancan hadisi. Kenan hatta su ma a cikin hadisai ana samun wannan hukunce-hukunce wanda za ka same su a dunkule a wasu gurare a hadisan, wasu gurare kuma a hadisai an yi tafsirin waɗannan hukunce-hukunce. Allah ya taimake mu. Bayan nan malam sai ya kawo al-fasl thani, fasali na biyu da yake cewa sunnatu fil ahdi nabawi wa ahdi al-khulafa'i ar-rashidin. Ya kawo al-mabhath al-awwal, hadiyun nabi sallallahu alaihi wasallam wa asalibuhu fi ta'lim. Wannan insha Allah wannan darasi na gaba za mu ci gaba da kan wannan fasali, wanda wannan yana da muhimmanci sosai musamman ga wayanda suke malamai, domin kamar yadda Muawiya ibn al-Hakam, Allah ya kara masa yadda, wata lokacin da yana sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya tishawa. A lokacin shi Muawiya bin al-Hakam Suna cikin sallah sai ya amsa masa, ya ce masa ya rahmakallah. Da ya ce ya rahmakallah, sai mutane suka koma, wasu suna hararansa da ido haka, wasu na taɓa shi, har ya kai mashi ya ƙara yin magana. Yana magana, me yasa mutane haka za su ringa masa magana haka kan abin da yi? Shi yana ganin abin da ya aiki ne na ma Allah. Ya amsa wa wanda ya atishawa, ya ce masa ya rahmakallah. A lokacin daga baya ya yi shiru. Bayan an yi da sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi, ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa: "Inna hadhihi salat la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas." Wanda kafin wannan shi Muawiya bin al-Hakam yake cewa: "Wallahi ma ra'aytu mu'alliman ahsana ta'liman minhu sallallahu alaihi wasallam." Yace bai taba ganin malami da ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam iya koyarwa. Yace: "Ko wallahi ma na'arani wala darabani wala shatamani, walakinahu qala inna hadhihi as-salah la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas." Wannan yana daga cikin asali na koyarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da sahabbansa. Shi yasa ta mu duba wannan balarabin kauye da ya zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari. Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da wannan balarabin kauyen yayi ba daidai ba ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya nuna musu cewa abin da yayi ba daidai ba ne, amma kuma yanayin wajhul inkar da suka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar musu akan wannan. Sai ya gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya koyarwa. Lokacin da ya tashi zai tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ya ce: "Inna hadhihi masajid," ko yake cewa buniyat, da ya ce ko yake ce masa la yasluhu fiha shay'un min hada, innama buniyat al-masajid li dhikrillah aw qira'ati al-Qur'an aw kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa bayanin cewa masallatai ba a gina su saboda irin wannan ba, an gina su ne saboda ambatan Allah da sallah da kuma karatun Alqur'ani. A lokacin yake cewa: Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahad. Yace kawai Allah ya mana rahama da ni da Muhammad, kawai bayan mun kar Allah ya rahama wa. Saboda me? Ya ga irin koyarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To shi yasa mutum ya karanta halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen koyar da sahabbansa yana da muhimmanci sosai. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa Allah ya aika shi ne zuwa gare su domin ya fitar da su daga cikin duhu na bata da suke ciki, ya kai su zuwa cikin shari'a, haske wanda yake da shari'a. Amma wani lokaci idan zai ba su ilimi, yana neman izinin su: "Ala unabbiukum bi kaza, shin ba zan ba ku labari akan kaza ba?" Wani sahabinsa ya zo ya tambaye shi akan, ya ce: "Ya Nabi Allah, akhbirni bi amalin yudkhilni aljanna wa yub'idni 'anil nar." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa. Bayan ya bashi amsa ya ce: Ala ukhbiruka bi milaki dhalik, ko ala ukhbiruka bi ne duka dai haka ne. Ya ta bashi labari akan wasu abubuwa. Yace: "Shin baran baka labari da abin da yake haka ba, ko da abin da yake na ayyuka na falala da sauransu?" Yana kamar me neman izininsa, saboda me? Tsoron kar ya sa shi ya gaji. Haka Malik bin Huwairith, lokacin da ya zauna a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da wasu da suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen rayuwarsa, yake cewa suka zauna tsawon dare a shi, yake cewa kana rahiman rafiqan. Haka ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce mutum ne mai tausayi, duk halin da mutane sahabbansa suke ciki yana ganewa. Yace: "Falamma ra'a shauqana ila ahlina qala irji'u ila ahlikum." Ya gane cewa suna zaune a wurinsa suna koyon ilimuka na addini, amma kuma ya gane cewa sun gaji, sun kosa, suna son koma a gida. Duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya so ya gaji da su. Shi yasa a kowane lokaci yana da kyau mutum duk abin da za ka yi ka bi shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dukkan komai da komai, kar ka cire wani abu. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi da ya bi tafarkin Annabi Ibrahim. Allah ya ce: "Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin." Allah ya masa wahayi ya bi tafarkin Annabi Ibrahim, ba ce ya zaɓi wani daga ciki ya Haka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu na zaɓa, babu na wai ka zaɓi wani ka ajiye wani, babu na ajiye. Wajibi ne duk shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dukkan komai ka bi, matukan kana so ka rabauta cikin da'awarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da'awarsa, sai ka bi dukkan minhajin da yake wajen da'awarsa, to tabbas za ka rabauta a wajen da'awa, saboda Allah yake cewa fa bi hudahum muqtadi. Allah ya taimake mu. Wannan muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. سبحانك